Bismillahirrahmanirrahim. Shattu babi na huɗu. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ikon Allah yau ga ni ga irin akwatin kallon ɗan gidan mai gari da aka kai wa amaryarsa da ya auro a Nimiya. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Aradu wannan ta yi gomanta, sai kuma ta fara zabura tana tsalle ganin yadda mutane ke rawa a cikin TV ɗin. Ta ƙarasa tana shafa Ammar, me zai yi idan ba dariya ba. Mamma da take gefe ta dafe kai. Anya Shattu za ta gyaru ta dawo kan saiti kamar yadda take son ta? Ta lura ƙauyanci ne kawai a kanta. Zuciyar Mamma ta shiga tunani. Sai kuma ta miƙe ganin yadda Ammar yake tuntsira dariya. Tana zuwa ta fige hannunta. Wuce mu je shashasha. Kina zaune yana ta tuntsira miki dariya. Ga sabon kamu ya samu. Wallahi Ammar ka kiyaye ni, ina lura da take-takenka. Ta wancan ce ta fito fili, shi ƙyamarta yake. Kai ko mahaukaciya ka ɗauke ta. To a hirka kiyaye ni. Ammar ya guntse bakinsa, Allah ya baki haƙuri mamma. Amma fa wallahi dole na samu comedy a gidan. Ji fa yadda take acting, wallahi electricity ɗinta yayi yawa. Za a sha fama. Ubanka ne zai sha famar ko ni? Ina ruwanku da ita? To duk za ku ci ubanku, da ni kuke zance. Ashe ta Imran ce ta fito fili. Ta sake kwafa suka shige fat ɗin ta, hannunta riƙe da na Shattu. Suna shiga ɗaki Shattu ciki ya kaɗa. To an ci abin da ciki bai saba ci ba. Da sauri ta kalli Mamma tana yamutsa fuska. Mamma ta dube ta haɗi da dafa kanta. Me ya faru? Ki daina fushi, ki rabu da su, zan yi maganin su. Ai da ni suke zancen. Shattu ta fara matse-matse. Ni fa mamma ba zancen su ya dame ni ba, yo ni ina ruwana. Ai gaskiya Ammar ya faɗa. Au ni na damu kenan. To me ya dame kike haɗe-haɗen fuska? Kashi nake ji. Mamma ta zaro ido ta ce, kashin kike ji kike tsaye a nan? A nan za ki yi min kashin? Da sauri ta ja hannunta, wuce mu je na nuna miki inda za ki. Don ba mamaki ma baki san toilet seat ɗin birni ba. Da sauri Shattu ta bi ta, ji take kamar ta saki kashin. Suna shiga ta duba inda mamma ta nuna mata. Shattu ta waro ido. A wannan abin fari ƙallahi zan yi kahin? Mamma tsaki ta yi kafin ta furta. Idan biki yi ni a nan ba, a baki na zaki? Ta sake leƙawa, ruwa ne fa a ciki, a radi ba zan zauna ba. In je ruwa ya zuƙe ni ya tafi da ni. Mamma ta dafe kai tana kallon Shattu cikin takaici. Kada baki sake ki yi min kashi a wando. Ki hau, ba wani ruwa da zai tafi da ke duk gidan da zaki a garin nan. Yawanci irin wannan ɗin ne. Sai dai idan kin daina kashin. To zan hau amma ki tsaya ni. In tsaya ki cika min ciki da warin kashi? To ba da ni ba. Ki hau, in kin gama wannan zaki ciro kina danna nan ruwa zai zo ki yi tsarki. Shi kuma makashin ba barinsa zaki ba, ki danna nan ruwa zai tafi da shi. Kin ji ni ai da kyau. Shattu ta ɗaga tana ɗofana a kan seat toilet ɗin ta zauna. Mamma ta saki ajiyar zuciya ta ja mata ƙofa ta fita zuwa nata ɗakin. A gajiye take tuɓus. Banda soyayyarta da Maryama ba abin da zai kai ta ɗaukar Shattu. Musamman ita da mijinta da suka tsara wa kansu rayuwar Turai. Ba sa son hayaniya sam. Shi yasa sam ba su damu da haihuwa ba. Sai gashi ta ɗauko Shattu wanda ta san sai ta yi bore kafin mijinta ya amince da zaman Shattu a gida. Ɗakin da ta shiga wanka kawai take buƙata da nutsuwa. Shattu an yi abin kai, bayan ta gama ta yi tsarkin ta miƙe. Sannan ta danna inda aka ce za ta kore kashin idan ta gama. Aiko sai ta yi tsalle ta koma can gefe tana kallon ruwan. Abin kuma sai ya bata dariya. Ta sake dannawa, haka ta yi ta yi kafin ta gaji ta fito. A zuciyarta take faɗin. Wato hikayin ma wani matsayi ne da hi na musamman a gidan nan caɓɗi. Allah ya kyauta. Ganin mamma ba ta ɗakin ya sa ta fita tana bilayin neman ta. Ganin bata ganta ba ɗimauce ta fara ƙwala mata kira. Duk gidan yana amsa kuwwan muryarta. Da sauri ɗaukacin mutanen gidan har su Imran suka fito. Tunanin ko ba lafiya ba. Abinka da ba a saba hayaniya a gidan ba. Daidai lokacin mai gidan shi ma ya buɗe ƙofar fat ɗinsa ya fito. Don bai daɗe da dawowa ba ya ji tashin muryarta. Da kallo ya bi su ganin sun yi cirko-cirko suna kallon ta. Haɗe fuska ta yi tana bin su da kallo. To wai lafiya na kun saka ni tsakiya sai wani kallo na kuke? Imran tsaki yayi juya ya shige fat ɗinsu. Da ya san ma ita ce ba zai fito ba. To baccin gajiya ya fara fusgarsa, ya jiyo hayaniyarta.
Mamma ta ɗebo musu damuwa. Ammar da ya lura da daɗin su yayi saurin cewa, "Welcome, Dada." Girgiza mai kai yayi fuska a ɗaya ce, "Who is she?" Ammar ya mayar da kallon sa kan Shattu da take faɗin. Wannan sa ido da yawa yake. Uwata fa na kira ba, uwata fa na kira ba ku ba. Ammar yayi saurin katse ta. Ke, are you mad? Kin san da wa kike magana? Kai ka san me ka ce? Ina ce ma ɗan garinku. Sai ka yi ta yi min yaren birni? So nawa zan ce maka bana so? Ta faɗa tana taɓe baki. Cikin tsawa baban nasu ya ce, "Ammar, I'm asking you, who is she, I said." Mamma ce ta fito daga ɓangaren ta turus sai ganin taron jama'ar gidan. Ta mayar da idonta kan Dada. Ai ban san ka shigo ba, ina wanka. Fuska a ɗaya ce, yayi kyau. Kai kuma amsa min tambaya ta. Wace shashasha ce wannan? Mamma ta haɗe fuska, ɗiyar tawa ce shashasha? To ko baka san ta ba, ai bai kamata daga ganinta ka kira ta da shashasha ba. ‘Yan Maryam ce sista ta, wani abun ne? Wani kallo ya bi ta da shi sai kuma ya hau step ɗin da zai kai shi ɓangaren sa. Almasifatu, shi kuma wannan ɗin waye? Da na duk kun firgita da ganinsa. Mamma ta waro ido, Allah ya taimaka ya shige bai ji ta ba. Ammar ya watsa mata wani kallo. Ke, uban namu kike kira Almasifatu? Cikin ƙiƙƙifta ido ta ce, Aradu ban san ubanka ba ne. Yo ai da ba zan kira shi da haka ba. Zagi na kika yi kenan. Cikin kufula Ammar ya faɗa. Mamma ta dafe kanta haɗe da jan hannunsa. Ba fa zagin ka ta yi ba, Ammar. Sai kun yi haƙuri da ita kafin ta goge. Ammar ya kaɗa kai, ki daina bin bayan ta fa. Mamma cewa fa ta yi uban naka. To ka yi haƙuri mana, haba. Su a garinsu ai ba zagi ba ne haka. Shigewa fat ɗinsu kawai yana nanata kalmar Almasifatu. Mama ranta haɗe ta ce, maza wuce ɗakin ki, kada na sake ganin ƙafarki a waje. Sai da safen nan gidan nan ba ma hayaniya. Mai gidan duka yake. Sumsum ta wuce, mama ta dubi masu aikin ta biyu da suke kwana. Su kansu a ɓoye suke saboda mai gidan ya sha faɗa mata baya son shirme. ‘Ya'yansa kaɗai sun ishe shi. Ku kuma me kuke yi a nan? Yawon ɗaukar news ko? Da sauri suka fice, ita kuma ta shige ciki, san bata san yau zai dawo ba. Ba abin da ta tanadar masa. Kicin ɗin da yake fat ɗinsa ta shiga saboda tsantsaninsa. Komansa a nan yake, ita take masa komai. Bai yadda kowa ya yi masa ba. Don haka ma ya kicin a fat ɗinsa. Saboda kar ma wata rana ta yi gigin saka masu aiki yi masa wani abu. To ashe dai Imran a can ya gado tsafta. Sai da ta ɗora abincin sannan ta ƙarasa bedroom ɗinsa. A zaune ta gan shi da newspaper a hannunsa. Sallamar ma ciki ciki ya amsa ba tare da ya ɗago ba. Yallaɓai, barka da dawowa. Ina ta magana ka yi shiru, wai me ya faru ne? Ya dago fuska a cizgune, da izinin wa kika ɗauko ba gidajiyar yarinyar can? To bari ki ji in gaya miki, I can't tolerate this nonsense. Maza maza gobe ki mayar da ita inda kika ɗauko ta. Aikin sansare bana son hayaniya. Yaran ƴan uwana ma ban yadda na riƙe ba, balle wannan yaran. Da ba ta da respect, don haka ki mayar da ita. Saboda bana son haihuwa da yawa na ki ƙara aure. So ba wani abu da zai sa na riƙe ta. Mamma tagumi ta zuba tana kallon Dada. Amma ka bari ka ji ƴar waye kafin ka fara faɗar ba za ka riƙe ta ba. ‘Yar fa Maryama ce, Maryama jinina da muka taso tare. Maryaman da na sha mama na bar mata. Duk ba ma wannan ba, ba ta raye. Wa kake so ya riƙe mata ‘yar tata idan ba ni ba? Jikin Dada ne ya yi sanyi. Maryama ta mutu? Ya faɗa cikin taushin murya ba kamar yadda ya ɗau zafi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamma ta ja ajiyar zuciya kafin ta ce, Maryama ta mutu, ni ma ɗazu kira ya riske ni daga Katagum. Muka tafi, a can muka samu ita wannan ‘yar ta zo. Ita kuma take sanar da mu mahaifiyarta ta mutu. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, amma ina mahaifinta? Mamma gyara zama cikin ƙasa da murya ta ce, shi ma Allah ya masa rasuwa. Tausayin Shattu sosai ya kama Alhaji. Ya hau girgiza kai yana jaddada lamarin girman Ubangiji. Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya ba mu ikon sauke nauyin riƙon maraya. Farin ciki ya ratsa zuciyar Mamma, sai sannan hankalinta ya kwanta. Da har ya amsa zai riƙe ta. Na gode diya, bar na kawo maka abincin. Ta fara zuba masa abincin ya dube ta. Ki yi ƙoƙari sosai akan yarinyar nan, ki koya mata tsafta. Uwa uba tarbiyya, dan sosai na lura ba ta da mana. Insha Allah ni ma I will try my best na ga na kula da lamarinta. Dan kamar nauyinta ne Allah ya ɗora mana. Insha Allah, Mamma kawai take faɗa. Zuciyarta cike da farin ciki.
A take a wajen ya tura mata kuɗi a account, ya umarce ta da kashi gari a je a yi wa Shattu siyayya. Godiya ta sake masa ta miƙe don fita shirin bacci. Kwananta 5 da zuwa gidan, amma har ta fara murjewa. Jikinta ya yi kyau masha Allah, duk da haskenta bai fito gaba ɗaya ba. Duk wani abin da bata sani ba mamma ta koyar da ita yadda za ta yi amfani da shi a gida. Ta fara kuma ƙoƙarin ganin ta daina rashin kunya, duk da har zuwa lokacin da yarinta a tattare da ita. Abubuwa da dama bata iya cin su ba har a lokacin. Da zarar ta ci sai ta yi aman su saboda rashin sabo. Sai dai son cin nama, shan madara da milo kuwa har da na maza. Da kauri sosai take damawa ta shanye. Amma tuni ya fara sakin jikinsa da ita. Kasancewar yanzu duk ta ɗan zubar da rashin kunya. An samo mata malami da zai dinga koyar da ita. Imran ne baya shiga shirginta. Yau ma da wuri ta tashi ta yi saurin yin wanka da brush don kar mama ta yi mata faɗa. Gashi ne dai bata taje shi ba, bata son gyaran sa sam. Bata ƙi kuma mamma ta aske shi ba kamar yadda ta ce. Ganin su mamma ta yi suna ta aiki a gidan, ta fara tunanin ko mai zai faru ake ta wannan aikin. Ta kuma lura zuciyar mamma sam ba daɗi don komai a sanyaye take yin sa. Mamma ta dube ta tana amsa gaisuwar da take mata cikin nutsuwa. Yau my baby, kin yi wanka? Maza ki je ki yi breakfast. Ki zo ɗaki, ina son ganin ki. Amsawa ta yi da sauri tana isa kan dining. Ta yi turus ganin Imran a dining ɗin yana break. Idanunsa ya zuba mata. Da sauri ta durƙusa tana gaishe shi. Imran ya haɗe fuska. Ke bar nan wajen before I slap you. Kallon ƙasa-ƙasa ta yi masa, to ba yunwa nake ji ba, zaka ce na bar nan? Harara ya watsa mata sai kuma ya ci gaba da abin da yake. Kafin bakinsa ya furta, dattige. Zama ta yi ba tare da ta san abin da ya ce ba. Kin san me na ce miki? Kamar doluwa ta girgiza kai. Ƙazama na ce miki. Alhamdulillah na kusa barin gidan. Sai ku ci ƙazantar ku ku kaɗai. Bata yi masa magana ba illa kallon filet ɗinsa da ta yi. Yana shirin kai tsokar nama ta miyar turmeric baki. Ta saki murmushi kafin ta ce, ga kanan ƙazami kana cin miya kamar gudawa. Ai da sauri ya furzar da naman bakin sai ya wajen sai. Shatu ta tuntsire da dariya, a hankali ta furta, baƙin mugu. In dai ina gidan nan ka daina ci ka ƙoshi. Sosai kuskure bakinsa ya bi ta da wani kallo. Kafin ya wuce Shatu ta ja plate ta ci abinci ta yi nan. Allah gaba ta kai ni, ba gashi ma har na yi ƙiba ba. Gobe ma ka sake ce min ƙazama. Sai kuma ta girgiza kai. Da ƙyar take nishi sai kuma ta tuna kiran da mamma take mata. Da sauri ta shige sashen mamma a zaune ta ganta. Ta rabka tagumi, idonta har yayi ja. Jikinta a sanye ta ƙarasa ta zauna daf da ita. Mamma, me ya same ki? Mamma ta shafa kanta, ba komai Shattu. An jima za a yi baƙi, babar mai gidan nan za ta zo. Dan Allah don't make anything da za a tafi da ke a baki. Ba na son ki yi rashin kunya ko wani abu, kin ji? Ki daina yawan fitowa, ki yi ta sa cartoon a ɗakin ki. Shattu ta ɗaga kai. Tana da faɗa ne mamma? Shattu ta ce tana kallon ta. Mamma ta girgiza kai. Ba faɗa kaɗai ba, za ta iya sa daga ni har ke mai gidan nan ya kore mu. Cabɗi. Mu je ina duk wannan naman mu barhi? Mamma ta yi tsaki. Ke kike ta nama Aisha. Idan nama ne duk mai sauƙi ne, gidanmu ma akwai. Ina son mijina, bana son ta raba ni da shi. Auto hi dadan sai ya rabu da ke? Mamma ta ɗaka mata duka. Sau nawa na hana ki cewa he da her a maganar ki? Ba abin da zaki fahimta yanzu, sai nan gaba. Zaki san an wace ce Hajja. Tashi ki je, na gaya miki ba ruwanki da kowa. Kuma ki dinga durƙusa har ƙasa kina gaisuwa, kin ji? Shatu ta girgiza kai kawai daidai lokacin da suka ji duran motoci a harabar gidan. Da sauri mamma ta miƙe cikin rawar jiki ta fice. Shatu ta bi ta da kallo kafin ta fita ta ga wace ce wannan da mamma ba ta son ɓacin ranta. Babban falon ta fita, duk mutanen gidan suna zaune. Gefe ɗaya mamma ce durƙushe tana gaida Hajja. Murya a cunkushe Hajjan take amsa tana yatsa na fuska. Ganin yadda su Imran suka gurfana suna gaishe ta, yasa ita ma Shatu ta ƙarasa ta durƙusa tana gaishe su. Hajja ta zuba mata manyan idonta, ita kuma wannan daga ina? Sabuwar mai aiki kuka yi da har kuma ta sake ta zaƙe take shiga cikin ahalin gida? Ba shakka. To miƙe daga nan kafin na kai miki mangari. Shattu ta ɗago ido za ta aikata halin nata sai kuma har suka haɗa ido da mamma. Sumsum ta miƙe ta shige. Ina magana amman banza. Ga tsohuwar banza ko na ce wace ce wannan Dija? Murya can ƙasa mamma ta ce ɗiyan Maryama ce ƙanwata. To ta rasu shine na ɗauko ta. Shine aka ajiye ta ba tare da izini na ba ko? Ni da gidan ɗana.
Ga baitul mali an samu, wace ce ma Maryama a zuri'ar ku? Mamma ta sake sunkuyar da kai, ƙanwata da ta bar gida ba daɗewa. Hajja Salati ta sa, ki ce min ƙanwarki da ta tafi karuwanci shine kika ɗauko shege ‘yarta. Kika cuɗanya cikin tsabtatacciyar zuri'ata. Zuri'ar da aka haifa ta sunnar Manzon Allah, to kuwa ba zai yiwu ba. Kai Imran, kira min ubanka a waya. Gaba ɗaya suka juya jin takun tafiyar Dada. Murya a cunkuce ya shigo. Shatu da take raɓa a ƙofa ta shige ɗaki. Wai yau ita ake kira da shegiya. Ai kuwa ta yi alƙawarin sai ta sa matan nan kuka. Dada ya durƙusa a gefenta, fuskarsa yana ɗan sakin murmushi ya ce.